بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. أم حسب الذين يعملون السيئات أن يسبقونا ساء ما يحكمون. من كان يرجو لقاء الله فإن أجل الله لآت وهو السميع العليم. ومن جاهد فإنما يجاهد لنفسه إن الله لغني عن العالمين.
Na'am. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wato gabanin mu shiga cikin ayoyi, muna buƙata mu san menene tafsirin Alƙur'ani. Al-mafhum bil Qur'an lughatan wa shar'an, thumma al-mafhum bit tafsir lughatan wa shar'an. Shi Alƙur'ani, malamai suka ce an samo shi daga kalmar qara'a, masdarin qara'a ya qara'u, wato Alƙur'ani. Qara'a ya karanta, ya qara'u yana karantawa, Qur'an abin karanta. Abin karanta. A kuma shari'a, shi Alƙur'ani kitabullahi munazzal ala khatamil anbiya'i wal mursalin Muhammadin sallallahu alaihi wasallam biwasitati Jibril alaihi salam المبدوء بسورة الفاتحة والمختوم بسورة الناس. Shi Alƙur'ani littafi ne saukakke daga Allah, wanda Allah Maɗaukaki ya saukar ga mafificin annabawa, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta hanya na Jibril alaihi salam, wanda ya fara da suratul Fatiha kuma ya ƙare da suratul Nas. Wannan shine Alƙur'ani mai girma, wanda littafi ne la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi. Littafi ne wanda ƙarya ba ta zuwa gaba gare shi ko ta baya gare shi. Saukakke ne, tanzilun min hakimin hamid. Saukakke ne daga Allah wanda yake Hakim, gwani mai hikima, kuma godajje abin gode. Wannan shine Alƙur'ani. To bayan Alƙur'ani saninsa, shin menene kuma tafsirinsa? Malamai suka ce at-tafsir a yaren Larabci min al-fasl, min al-fasri, wato shine fassara abu, wa huwa al-kashfu an al-mughatta, wato abin da yake a rufe ka buɗe shi, shine tafsir. Al-kashfu an al-mughatta, abin da yake kullalle ne to sai ka yaye shi, ka buɗe shi, ka fayyace shi, ake kira da tafsir. Wa shar'an, malamai suka ce huwa bayanu ma'anil Qur'anil Karim, shine bayanin ma'anonin Alƙur'ani mai girma. Ka karanta aya ka ɗauko ka fassara ta, karanta aya ka bayyana menene ma'ananta, ka karanta sura ka fayyace ta me take nufi. Wannan shi ake kira da tafsiri. Sannan tafsiri ya kasu kashi daban-daban.
Daga ciki kamar yadda muka ambata, at-tafsirul Qur'an bil Qur'an, shine ka ɗauko aya, ka ɗauko wata aya ka fassara da ita. Misali, Allah Maɗaukaki yake cewa ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Allah ya ce ku saurara, lallai su waliyan Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun, babu tsoro a gare su a lokacin da suke barin duniya, wala hum yahzanun, kuma babu baƙin ciki tare da su a lokacin da suke barin duniya. Waliyan Allah, to madadin kai ta nema, to su wane ne waliyan? Wancan da yake zaune a ƙofar gida shine wali, ko wancan da ya yi rawani shine wali? Sai Allah ya ce a alladhina amanu wa kanu yattaqun. Waliyan su ne masu jin tsoron Allah. Ka ji shurutul wilaya. In za ka zanto waliyi to ka kasance mai jin tsoron Allah. Farko mai imani, kana cike da imani, sannan kuma kana kiyayar Allah, kana kiyaye dokokinsa. Wannan shine walittaka. Dan ka zanto mai imani da taƙawa, to ka zama waliyin Allah. To kaga aya ce kuma ta fassara aya. Allah ya ce alqari'a malqari'a wa ma adraka malqari'a. Allah ya ce mai ƙwanƙwasan zukata da firgitarwa da tsoratarwa. Menene mai ƙwanƙwasan zukata da firgitarwa? Allah ya ce me yawma yakunu nasu kal farashin mabthuth. Rana ce yakunu nas, mutane ke kasancewa kal farashin mabthuth, kamar 'ya'yan fari masu watsewa. Kaga me Allah ya fassara maka menene alqari'a. Wannan shine tafsirin Qur'an bil Qur'an. Ka ɗauko aya, ka ɗauko wata aya ta fassara maka aya. Sai tafsirul Qur'an bis sunna, fassara aya alqur'ani da sunna, karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Misali Allah ya ce wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa, ku tanadan musu su kafirai abin da za ku iya daidai gwargwado min quwwa na ƙarfi, in ji Allah Maɗaukaki, ku yi tanadin ƙarfi domin fuskantar maƙiya kafirai. Quwwa, sai annabi ya hadisi ya ce ala sahabbai ku saurara ku ji, innal quwwata arram, ƙarfin da Allah yake nufi shine kayan harbi. Allahu akbar. Ka duba mu'ujiza ta maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda annabi Allah ya bashi jawami'ul kalami, wato kalma ce ɗaya sai kai mata fassara dubu. Ala innal quwwata ar-ram, ku saurara, ƙarfin da Allah yake nufi shine ramyu, harbi, kayan harbi. Yanzu kalla wannan annabi ya faɗe shi fiye da shekara 1000 da ta gabata. A yau menene zaka ci galaba da makiya akan sa a fafata wurin yaƙi? Shine kayan harbi, shine kayan harbi. Kana nesa, na'am, eh, duk sosai, to dukansu har ba su ake. Kana nesa kilometers ba ma ka ƙasar, daga nan sai ka aika saƙo wata ƙasa kuma ya je maka. Annabi ya ce ku saurara, ƙarfin da fa Allah yake nufi ku tanaji shine kayan harbi. Harbi. To ka ga me? Fassara alqur'ani da sunna, karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan fassara alqur'ani bi aqwali sahaba, wato da zantuttuka na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, irin su Abubakar, irin su Umar, irin su Uthman, irin su Ali da makamantansu. Wayannan su ne manya-manyan malamai cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma mai tambaya ya iya tambaya ya ce, to ai da dama yakan nauyaya ba kuma ya yawaita ya ji an ce an karɓo daga Abubakar Siddiq, an Abi Bakr Siddiq, hadisan nashi sun yi ƙaranci. Dama dama ka ji an ce an Umar, an Umar Ibn al-Khattab, shi ma yayi ƙaranci. An Uthmana, shi ma ka ji yayi ƙaranci. Wanda ya fi kowa haddan hadisan shine Abu Huraira. To mai tambaya zai iya tambaya me yasa? A'a, su ne ɗaliban farko a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma su suka fi kowa tarin ilimi.
Amma me yasa ba a jin ruwaya na hadisai da yawa daga Abubakar? Shine saboda shagalta da shugabanci. Shagalta da shugabanci. Can za a yi hukunci kaza, can za a yi kaza. To don haka yawaitan hadisan nashi sai suka yi ƙaranci. Haka nan Umar, haka nan Uthman, sai dai ɗaiɗaiku ka dinga jin su. Haka nan su Ali, Allah Maɗaukaki ya ƙara musu yadda. Don haka za mu dinga fas wannan shine mataki na uku. Sannan mataki na huɗu shine tafsirul Qur'an bi aqwalit tabi'in. Wato fassara Alƙur'ani da zantuttuka na tabi'ai, irin su Mujahid, irin su Alqama, irin su Ibn Sirin, irin su Tawus da makamantansu. Waɗannan su ne daga cikin wato zaƙaƙuran ɗalibai na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su ba su ga manzon Allah, amma sun ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun kuma mu'amalance su, kuma sun ɗauki ilimi daga gare su. Wanda lallai wannan shine mataki wato na huɗu daga cikin fassara Alƙur'ani. Sannan mataki na biyar shine tafsirul Qur'an bir ra'ayi, wato fassara Alƙur'ani da fahimta na malami. Ya fahimta daga Alƙur'ani, ya fahimta daga sunna, ya fahimta daga zantuttukan sahabban manzo sallama, to sai ya zauna yana fassara Alƙur'ani a bisa wannan fahimta. Wanda lallai matakin farko da na biyu da na uku na huɗu su ne mafi daraja a wurin tafsirin Alƙur'ani mai girma. Allah Maɗaukaki ka datar da mu. Sannan ya kamata mu san makarantun kuma tafsiri na asali na farko. Lallai bayan rasuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sahabban manzon Allah sun yi tafsiri. Wanda wani zai iya cewa to ai tafsiri ma babu shi, to me yasa yau ake yin tafsiri? A'a, tun zamanin manzon Allah sallallahu, tun bayan shuɗewar manzon Allah sallama, zamanin sahabbai, bayan komawan manzon Allah sallama zuwa ga Allah ubangijinsa, sahabbai sun ci gaba da tafsirin Alƙur'ani. Akwai makaranta guda uku da aka buɗe wanda su ne madarisu tafsir. An buɗe makaranta a cikin garin Makka wanda Abdullahi ibn Mas'ud shine ya jagoranci ta. Abdullahi ibn Mas'ud, wanda annabi ya hadisi a kansa yake cewa man sarrahu an yaqra alqur'ana rataban kama nazal falyaqra'ahu ala qira'ati ibn Ummi Abdi. Annabi ya ce duk wanda yake so ya karanta alqur'ani ɗanye shar kamar yadda Allah Maɗaukaki ya saukar da shi, annabi ya ce to ya karanta irin ƙira'ar Abdullahi bin Mas'ud. Allah ya ba shi iya karatun alƙur'ani. Don haka bayan Rasulun sun sallama shine ya buɗe makaranta ta tafsiri a cikin garin Makka. Sannan haka makaranta da take cikin garin Madina, wanda ya buɗe ta shine Abdullahi ibn Abbas. Abdullahi ibn Abbas, wanda shine malamai ke ce masa tarjamanin Qur'an, wato fassara na Alƙur'ani mai girma. Shine wanda Manzo sallama ya dafa ƙirjinsa ya ce ya Allah ka sanar da shi fassara Alƙur'ani. Allahumma allimhu ta'wila, haka annabi ya faɗa cikin hadisi. Ya Allah na roƙe ka ka sanar da shi fassarar Alƙur'ani. Don haka sai ake ce masa tarjamanin Qur'ani, fassarar Alƙur'ani. Shine wanda ya faɗa a cikin wato bayanin sa yake cewa na rantse da Allah babu wata sura ko wata aya da ta sauka daga Fatiha zuwa Nasi face na san dalilin saukarta kuma na san meye ma'ananta gabaki ɗaya a cikin. Wannan shine Abdullahi bin Abbas. Sannan makaranta da take cikin garin Kufa wanda ya jagorance ta shine Ubayy bin Ka'ab. Ubayy dan Ka'ab shine malamin tafsiri wanda ya jagoranci makarantar da yake karantar da wato tabi'ai da kuma sauran sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ubayy ibn Ka'ab shine wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya same shi ya ce Ubayy, Allah ya ce in zo wajenka ka karanta min suratul bayyina, suratul bayyina lam yakun alladhina kafaru. Ubayy ya ce ni ma'aikin Allah?
Annabi ya ce, ka karanta min Alƙur'ani in ji. Ya ce, ya Rasulallah, ya za a yi na karanta maka Alƙur'ani bacin gare ka aka saukar da Alƙur'ani? Sai annabi ya ce masa, ai Allah ne ya ce in zo ka karanta min Alƙur'ani, ina so in saurare shi daga wajen wanda ba ni ba. Sai ya fashe da kuka, ya yi kuka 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 na farin ciki ba na baƙin ciki. Dan ka san akwai kuka na farin ciki, akwai na baƙin ciki, akwai kukan shagwaɓa, akwai kukan so. Don haka masana sun karkasa kuka da yawa. Wannan kukan da yake yana yin kuka ne na farin ciki.